Bata kai mace ba. Babi na biyar. Bismillahirrahmanirrahim. Mun ɗauki hanya sosai tun ina ƙirga garuruwa muna fira da su Hassan har na gaji bacci ya ɗauke ni. Don ya juyo ya kalle ni ya ga ina ta sharar bacci, gashi mun kusa shiga Sokoto. Ya juyo ya kalle su Hassana ya ce, za ku gane gidan don in ita wannan ƙasar ta yi bacci? Suka ce eh. Ya ci gaba da tafiya har muka iso garin Sokoto. Su Hassana suna ta nuna mai hanya da zai mun shigo unguwarmu daidai gun da na watsa mai gari ya juyo ya kalle ni daidai lokacin da na buɗe ido muka haɗa ido ya watsa min kallo na turo baki. Na ci gaba da murza idona ina kallon glass na ga har mun zo garinmu. Na ƙara buɗe ido na buga tsalle na ce ye. Ya juyo ya daka min tsawa ya ce baki da hankali. Su Hassana suka saka dariya, ni kuma sai murna nake yau zan ga Ɗahiru na a zuciya. Shi ko ya ci gaba da tafiya muna zuwa ƙofar gidanmu na ce nan ne. Ya juya ya kalli su Hassana suka ce yaya nan ne. Ya samu guri ya yi fakin, bai gama fakin ba na fito da sauri daidai nan na ga masu alala da na taɓa ɓaran musu. Na ƙwala mata kira na ce ta kawo. Tana zuwa na ce sai samun na 50. Ta bi ni da kallo ta ce su Basma an zama 'yan birni. Na ce ni dai samun. Tana sawa tana kallo, tana gama sawa ta miƙo min daidai lokacin su Hassana sun gama fitowa. Da ƙyar yarinyar ta ce Basma kuɗin. Na ce ki zo ki ansa. Ta ce wallahi a'a ba bani zaki ba. Na ce kin manta canjin da nake bin ki ko cire ko to ki cire kuɗi, ki cire a kuɗi na wuce. Na wuce na shiga gida da gudu ina ta kiran Umma. Umma, Umma ta fito ta ce muryar wa nake ji kamar Basma? Na ce ni ce. Su Hassana suka tsaya na ruga da gudu na ajiye alale na rungume Umma ina ta murna. Umma sai a sannan ta lura da su Hassana muke ta ce sake ni. Ta ce a'a maraba sannunku da zuwa. Na ɗauko tabarma na shimfiɗa. Mom ta kawo musu na shimfiɗa mana ta kawo musu ruwa ni ko suka gaida ta ni ko na ɗauko roban alale na zan ci. Na ce wa su Hassana su zo mu ci. Na je kusa da su Usaina ta ce ita ba za ta ci ba. Hassana ta ce ta ba ta sha'awa za ta ci. Ni na manta ma da tare da Don muka shigo muke. Shi ko ya gaji da tsayuwa ya wuce masallaci ya yi sallah azahar da la'asar. Usaina ta ce Umma tare da yaya muke fa mijin Basma. Umma ta yi salati ta ce kin ga shashasha yarinyar shine baki da baki ce ya shigo ba kika bar shi a waje. Na zumbura baki ta ce tashi maza ki ce mai ya shigo. Na tashi na saka hijabi na leƙa ban gan shi can na hango shi yana tahowa ya zo na tura baki na ce wai ka shigo bai kalle ni ba ya biyo ni. Muna zuwa zaure ya riƙo ni ya murɗe min baki ya ce wa kike turo baki a ƙasa. Kasa magana na yi na ce ka yi haƙuri. Ya sake ni ya ce in kika sake sai na miki abin da na miki ɗazun. Na ce ka yi haƙuri. Muka shigo ya yi sallama. Umma har ta yi mai shimfiɗa. Ya shigo ya zauna ya gaishe da Umma sannan Umma ta tashi ta kawo mai ruwa ni kuma na ci gaba da cin alale na muna fira da Umma ina ba ta labarin birni. Su Hassan na mun dariya muka ji sallama Umma ta amsa. Yayar mai alale ce ta zo ta gaishe da Umma. Umma ta ce lafiya Zulai lafiya? Ta ce Basma ce ta ce a bata alale shine ta hana kuɗin wai canji wai a canjin da take bin su. Umma ta ce na shiga uku ne Aisha yanzu Basma har yanzu baki daina halin nan naki ba daga zuwanki har kin ɗauko min magana. Na ce ai Umma ina bin su canji da Daɗi ya ba su kuɗin lokacin da ya zo. Husaina ta ce yanzu Basma baki ƙyale musu canjin ba ni har na manta. Umma ta ce Zulai ku yi haƙuri bari na baki kuɗinki. Na ce wallahi ba za a bata ba. Don ne ya watso min wani kallo ya kira Zulai ya bata 100 za ta bashi canji ya ce ta wuce. Na ce ina nan zuwa ansan kuɗina. Don ya ce a zuciyar shi ya auri ruwan dafa kanshi. Hassana ta ce ashe baki biya ba kika sa na sake baki na ci alale. Umma ta ce halan haka take ɗauko muku magana. Hassana ta ce a'a ba ta yi. Nan muka ci gaba da fira lokacin sallar magariba yayi muka tashi muka yi sallah don ya tafi masallaci. Washe gari da safe sun gama karyawa muna zaune muna hira da Umma. Na ce ma Umma ina Ɗahiru? Umma ta haɗa ta ce kar in ƙara jin kin yi maganar Ɗahiru baki san ke matar aure ba ce. Don na jin su a gefe ya ji haka kawai ya tsani Ɗahiru ko da bai san shi ba. Umma ta ce shi Ɗahirun da kike magana akan shi ya riga ya yi aure. Na zare ido na yi sauri na ce Umma ya yi aure wa ya aura? Umma ta ce ƙawarki Ubaida ya aura. Nan na ƙara tsurewa na ce Ubaida ya aura? Na ce lalle ma Ubaida ashe munafuka dama tana son shi. Wallahi sai na ci ubanta shi ma mayaudari ya rasa wacce zai aura sai ƙawata abokiyar faɗana. Shi yasa da muka yi faɗa da ita ya bata 500 ashe dama son ta yake. Umma ya.
Umma ta daka min tsawa ta ce, "Ba ki da hankali ne?" Shi ko Don ran shi ya ɓaci da jin kalamanta, ya ce a ran shi dama tana da wanda take so aka aura min ita. Wai me yasa ma yake jin haushin maganarta? Ya jima duk ya tsani garin, ya jima gari duk ya tsani garin, dama bai zo ba. Ya tashi ya ce ma Umma zai shiga cikin gari. Su Hassana suka ce, "Yaya, za mu bi ka." Ya watsa musu wani kallo ya wuce ya fita yana tunanin abin a ransa. Ya rasa me yasa take tsaya mai a rai. Ni ko ya fita na tashi na yi wanka na shirya, na ce wa Umma za ni na gaida mutanen, ba ta ko kalle ni ba ta ce, "Sai kin dawo." Ina fita na wuce gidan su Fatima ƙawata. Ina shiga ta na yi sallama, na ganta tana wanke wanke, na taho da gudu na rungume ta. Ta ce, "Basma, yaushe kika zo?" Na ce, "Jiya." Ta shimfiɗa min tabarma na zauna, ta kawo min ruwa, ta zo ta zauna ta ce, "Basma, kin ga yadda kika yi kyau, kalle ki. Lallai birni ta karɓe ki." Na yi murmushi. Nan ta ce take bani labarin an kusa bikinta. Na taya ta murna muka ci gaba da fira. Ta ce min, "Ina mijina?" Na ce, "Tare da shi muka zo." Ta ce, "Yana waje kenan?" Na ce, "A'a, ya shiga gari." Nan ta bani labarin auren Ɗahiru har ta min kwatancen inda suke da zama. Na jima a gidan sannan ta ce bari na tafi. Sannan na ce bari na tafi, ta ɗauko hijabi ta rako ni. Mun fito kenan sai ga Ubaida ta dawo za ta tafi gida. Aiko ina zuwa na ɗago hannu na kifa mata mari, na ce, "Munafuka, mayaudariya." Zainab ta riƙo ta ce, "Baki da hankali ne Basma, kina da aure fa." Ubaida ko ta bi ni da kallo ta ce, "Ni kika mara?" Na ce, "Eh, an mare ki ɗin. Ko za ki rama ne?" Daidai ta ɗaga hannu za ta ɗaga min za ta dake ni sai na ji an binciko ni. Ina juyowa don ganin waye muka haɗa ido da Don. Ya min wani irin kallo ya ja ni sai da ya kai ni mota sannan ya dawo ya ba Ubaida haƙuri. Ni ko cikina ya ɗuri ruwa. Yana zuwa ya kalle ni har zai fara min faɗa ya ga na sa jan baki ya janyo ni ya fara kissing ɗina har leɓe na ya fara zafi. Da ƙyar na samu ya sake ni. Idon shi ya ja ya ce, "Ba na hana ki saka jan baki ba?" Na ɗago da ƙyar cikina a mace. Ni dai wannan abin da yake min wani iri nake ji a jikina. Na ce, "Ka yi haƙuri." Ya ce, "Me ta miki kika mare ta?" Na ce, "Ba ita ce ta auren min saurayina kaɗan ma ta gani." Ya haɗa rai ya wurga ni gefe, ya ji kamar ya rufe ni da duka don haushina yake ji. Ya ce, "Wallahi duk randa kika ƙara ambatan sunan wannan yaron sai kin gane baki da wayo." Na ƙi yin magana don na lura ran shi ya ɓaci sosai. Mun dawo gida na shiga zauren kenan sai na tuna na tsaya na ce, "Don Allah yaya, kada ka faɗa ma Umma, ba zan ƙara ba." Bai ce komai ba ya wuce uwarshi ciki. Na dai lura kamar bai ji daɗin tun da aka yi isha'i ya shige ɗaki ko abinci bai ci ba. Umma ta ce na je na kai mai abinci. Na ɗauka na shiga ɗakin sai na same shi ya tsuguna ya riƙe cikinsa da hannu sai zufa yake. Na ƙaraso da sauri na ce, "Yaya, lafiya?" Bai ɗago ba. Na tafa kafaɗan shi na ƙara cewa, "Lafiya yaya?" Ban ankara ba na ji ni a jikin shi ya matse ni sosai ya maida ni kan katifar ɗakin ya fara min zazzafan kiss. Da ƙyar ya sake ni na ce, "Yaya, wai me kake yi, me kake min wannan?" Ya ce ya yi shiru. Na tashi zan tafi, har na kai ƙofa ya kira ni da wata irin dakusasshiyar murya kamar mai mura. Na juya a hankali ya ce, "Don Allah zan samu lemun tsami a gidan nan?" Na ce, "Ban sani ba amma bari na tambayi Umma." Ya ce, "A'a, ki dubo min, kar ki bari ta sani, in baki samu ba sai ki sanar da ni." Na ce, "To, bari na gani, in babu sai na siyo ma." Ya ce, "Kar ki fita, ban son ki ƙara fita waje in dai babu, don Allah ko ruwan Lipton ne ki samo min." Na ce, "To." Na fita. Shi ko ya taƙure guri ɗaya. Shi ya zai yi da wannan matsalar? Ya san shi mutum ne mai yawan sha'awa. Yau kusan shekara 2 da abin ya fi damun shi sosai, shi yasa ya so ya yi, gashi kuma an aura mai ƙaramar yarinya wacce renonta zai yi, to ya zai yi? Haka ya ci gaba da juye juyen shi. Na shigo da sauri na ciro lemun tsami na bashi. Ya ce, "Ki fasa min." Na fasa, ina gani ya ɗaga ya sa a baki ya matse shi duka sannan ya wurgar da abin. Ya ce, "Na gode." Na ce, "Ka ji sauƙi?" Ya ce, "Zai dai ji insha Allahu." Na ce, "To yaya, Allah ya ƙara lafiya." Sai na ji ya ban tausayi, na kasa fita a ɗakin, ina tsaye ina kallon shi yana juyi, can kuma na ga ya lumshe idon kamar mai bacci. Sannan na fita ciki ba ƙwari na shiga ɗaki na kwanta ina ta tunani. Na tashi na ƙara leƙa ɗakin na ga ya yi bacci amma bai ci abinci ba. Na janyo mai ƙofar nema na je na kwanta. Washe gari su Husaina sun tashi tafiya gida, daman ni ba tare da su zan tafi ba. Na fito na ga Umma na ɗaura girki, na gaishe ta ce, "Yauwa Basma, haɗa min wuta a ɗaura ruwan kamun." Na ce, "To." Na fara haɗawa. Umma ta ce, "In ya tausa ki dama, bari na je ɗiban ruwa." Na ce, "Umma, ki bashi na ɗibo." Daidai Nan Bassan ya fito daga ɗakin ya ƙaraso ya gaida Umma, ni ko na ansi bokitin Umma na ce, "Umma, na tafi." Ta ce, "Basma, kar ki daɗe dan Allah." Ya bi ni da kallo na wuce ta gaban shi. Umma ta shiga ɗakin ɗauko, tana shiga Don ya biyo bayana. Aiko ina tafiya ina ƴan tsalle na. Ban ankara ba na ji mutum ya riƙo ni, na juyo da sauri muka haɗa ido da shi. Na ce, "Yaya, ya jiki?" Ya ce, "Ciwo aka ce miki nake yi?" Ya ce, "Ban hana ki fita ba." Na maraice na ce, "Umma ce fa bata da ruwa, shine na ce ta kawo na ɗebo mata." Ya ce, "Shine za ki fita ke kaɗai?" Ya ce, "Ina ne wajen?" Na ce, "Rafi ne yanzu." Ya zaro ido ya ce, "Rafi?" Na ce, "Eh." Ai tuƙa-tuƙanmu ya lalace, muna tafiya ina ta bashi labari, shi da bai cewa komai. Can na ji ana ta ƙwala min kira, "Basma, Basma." Na juyo da sauri na ga Ɗahiru ne. Muka tsaya, bai ko kalli Don ba ya zo gurina, ni ko da na haɗa rai don haushinsa nake ji. Ya ce, "Basma, dama yanzu zan je gidanku, jiya na dawo daga Abuja, shine Ubaida take bani labari kin dawo daga birni kin yi kyau. Basma, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Ya ce, "Me yasa kika mari Ubaida?" Kafin na yi magana Don ya zo ya ce, "Kai baka da hankali ne? Kai baka san matar aure ba ce?" Ya ce, "Ai budurwata ce kuma na san ni take so ba kai ba." Na yi sauri na ce, "Ba na son ka, mayaudari. Ka yaudare ni ka auri ƙawata." Ina kaiwa nan Don ya ja hannuna muka wuce muka bar shi tsaye a gun yana tunani. Kyan da na shi ko Don ya haɗa rai ya ce min, "Ba na hana ki maganar shi." Na ce, "Ka yi haƙuri." Haushi ne ya ƙara tunzura ni. Tun daga nan bai ƙara ce min komai ba har muka isa rafi. Ina zuwa na ga Fatima ƙawata a ciki tana wanka. Na ƙwalla mata kira, ya fito da sauri ya ce, "Basma, rafi kika zo?" Na ce, "Eh." Ta ce, "Rafi kika zo?" Na ce, "Eh." Umma ta ce ba ta da ruwa, ta ce mu je. Don na can na kallon masu wanka. Juyowa da zai yi hango na, na aje bokiti can gefe tare da hijabi na ya hango ni cikin ruwa ina ta iyo abina muna fira da Fatima. Na taho wajen da sauri ran shi ya taho wajen da sauri ran shi a ɓace. Ya ce, "Ba ki da hankali ne?" Ya zo ya janyo ni zai juya kenan santsin laka ya zamar da shi. Na faɗa kan shi muka haɗa ido da shi, ya ji wani yar a jikin shi da sauri ya miƙe, ni ko sai ɗiga nake. Na ɗauko hijab ɗina na saka. Ya ce, na ce bari na ɗebo ruwan. Ya ce, "An fasa ɗebo ruwan kuma wallahi muna zuwa gida ki shirya tare da ke za mu wuce." Na ce, "Ai Momi ta ce sai na yi sati 2." Ya ce, "Baki." Ya ce, "Wuce mu je." Muna tafiya ya ga masu kura na ruwa ya tsaida su ya musu kwatance su kai gidanmu. Ina zuwa gida Umma ta riƙe baki ta ce, "Yanzu Basma wanka kika yi a rafi, baki san kin girma ba." Daidai nan su Hassana suka fito suka kwashe dariya suka ce, "Basma, mu je ki raka mu. Mu ma mu yi." Yaya ya watso musu wani kallo ba shiri suka yi shiru. Umma ta ce, sai ki je ki cire kayan, Allah ya shirye ki. Na yi wanka na shirya na je na samu Umma na ce, "Don Allah Umma ki ba Yaya haƙuri ya bar ni na yi sati." Umma ta ce, "Ba zan ce ba, ai gara ku tafi tare." Na yi kamar na yi kuka na je na ci gaba da bashi haƙuri. Shi ko Don har ya gama mu yake jira. Umma ta haɗa mana tsaraba sosai ta mun nasiha sosai muka fito. Ta rako ni har bakin ƙofar mota, ni ko har da kuka su Usaina na bani haƙuri muka kama hanya. Tafiya na ci kuka na har na gaji, shi ko ko kallo na bai yi ba. Har bacci ya ɗauke ni, gudu yake sosai a hanya. Ba mu muka kawo Kaduna ba sai kusan bayan la'asar. Mummy ta fito da sauri tana mana sannu da zuwa. Washe gari da daddare muna zaune muna cin abinci na ji ni bana jin daɗi, da ƙyar na iya cin abinci na tashi. Mummy ta ce, "Basma, har kin ƙoshi?" Na ce, "Eh." Na wuce ɗaki na kwanta, zazzaɓi ne ya rufe ni sosai, ga sanyi ina ji na ƙudundune. Can na ji marata ta ƙulle, cikina na ciwo sosai, na ji amai ya taso min. Da gudu na je na yi bayi na dinga kwarara amai kamar zan amaye 'yan hanjin cikina. Na dawo da ƙyar na kwanta ina ta juyi saboda ciwo. Saboda ciwon ya takura min. Can marata ta ƙara ƙullewa, na ji kamar fitsari, na tashi da ƙyar na dafa bango na shiga na yi. Ina dubawa da niyyar fitsari sai na ga jini. Zare ido ne, ban san sanda na ƙwalla ƙara. Momi ce ta shigo a ruɗe ta ce, "Basma, me ya faru?" Na ce, "Momi, jini, na shiga uku." Momi da ta fahimci abin da ta ce, "Ya isa Basma, ki yi shiru." Ni ko na ɗaga na sake ruɗewa da na ji ya ci gaba da zuwa. Ta taimaka ta gyara ni ta bani magani na sha na kwanta. Amma ciwon cikin ya ƙi tsayawa sai amai nake ga zazzaɓi. Momi ta kira yaya ta ce ya zo ya kai ni asibiti. Momi ta sa min hijabi ta kama ni muka fito, shi ko sai tunani yake me ke damun Me ke damuna haka? Muna zuwa asibiti aka karɓe ni, da sauri ruwa aka saka min, sannan ya ce, "Mommy, me ke damunta?" Mommy ta mai bayani, ya ce a ran shi 'yan reno ta zama 'yan mata. Nan ya min allura har bacci ya ɗauke ni, ban farka ba sai da safe na tashi jiki ba ƙwari, na ga Mommy na sallah ta idar ta min sannu da jiki, na amsa da ƙyar, ta ce na tashi na wanke baki na ci abinci, ta taimaka min na wanke, sannan ta haɗa min ruwa zafi na yi wanka na fito kenan. Don ya turo ƙofa ya gaishe da Mommy, sannan ya mun ya jiki. Mommy ta haɗa min tea na sha kaɗan, sannan na sha magani na kwanta. Su Hassana suka zo tare da abinci. Mommy ta ce na tashi na ƙara ci. Na ci ba wai da yawa ba. Washe gari da safe aka sallame mu, na ji sauƙi sosai. Mommy ce ta kira Son take ce mai tunda na ji sauƙi ya kamata ya ɗauke ni mu tafi gidan shi. Bassam ya zaro ido ya ce, "Mommy, gida fa kika ce? Wannan 'yar ƙaramar yarinyar me zan mata?" Mommy ta haɗa rai ta ce, "Idan Daddy ka ya dawo sai ka faɗa mishi me za ka mata." Mommy ta tashi ta haye sama ta bar shi a nan. To fa kun ji wata sabuwa, mai Basma za ta mai a gidan shi? Ai dai mu gani idan tusa za ta hura wuta. Ya fara tunanin me yasa Mommy ta ce Basma ta koma gidan shi. Gaskiya wannan hukuncin bai mai daɗi ba. Shi yanzu bai san abin da zai dinga yi, zai dinga kusanto shi da ita, don wata rana zai iya yin aika-aika, shi kuma ya san yarinyar ita renonta zai yi. Haka ya wuce ɗakin shi yana saƙe-saƙe. Da safe Daddy ya kira shi akan magana, ya ce mai, "Don Allah Daddy, a yi min uzuri a bar yarinyar nan ta gama ko JSS 3 ne." Sannan Daddy ya ce, "Son, ka dai ce min baka san zafi na shi yasa." Don ya ce, "Ba haka ba ne, baka son zaɓi na." Don ya ce, "Ba haka ba ne Daddy, ka duba har yanzu yarinya ce, sannan tana jin daɗin zama da su Hassana a nan, har yanzu bata san me ake kira aure ba, sannan ko gyaran kanta bata iya ba, bata iya girki ba. In na tafi da ita ba za ta gane komai ba. Nan ko ga Mommy za ta koya mata, ni ma kuma zan tambayi inda ake wayar da kan mata a koya musu kwalliya da girki sai na sa ta. Kaga zuwa ta gama JSS 3 duk ta iya komai." Ya ce, "Son, bai yi nisa ba kuwa ina laifin wanye?" Ya ce, "A dai bar shi haka Daddy." Hakan yayi ya ce, "To shikenan, amma da na so ka riƙe ta da kanka, ka san su mata wasu kala mutane ne. Sai da sa ido kaga kun shaƙu, sai da sa ido, saboda idan kuna tare za ku shaƙu, a haka har ta so ka, ku ji ba kwa son rabuwa da juna. A haka kwanaki suka wucewa, yau gashi na shiga JSS 1, mun fara karatu. Kullum Don ke kawo ni ya zo ya ɗauke ni. Duk makarantar ni kaɗai ke sa hijabi, ba wanda ya sani matar aure ce. Duk ɗauka suke ƙauyanci ya sa ni haka. Ni ko Don ne ya gargaɗe ni akan kar na ce ni matar aure ce, wai za a min dariya. Hakan ya sa ban taɓa faɗa ma kowa ba. Bana ma mu'amala da kowa ko wace ce muke zaune seat ɗaya da ita. Wasila mun shaƙu sosai, kullum ta siyo abin break ɗinta tare muke ci, don ni ba a bani kuɗin break, ni kuma ban san ina cinye mata nata, ni kuma ban zuwa da komai. Haka yasa yau da zan tafi na ce ma Mommy ta bani kuɗin break, ta ce ki tambayi yayanku, ai ba ni ya dace na baki ba. Sai gashi ya fito ya ce min zo mu je, ina da meeting, ki sauri. Na ɗauki jakana muna tafiya, muna zuwa bakin gate ya tsaya ya ce min yaya, na ce mai yaya kuɗin break? Ya ce baki ci abinci ba ne a gida? Na ce na ci. Ya ce to kuɗin me kuma za a baki? Na ce ai kowa ana ba su a gida, ni ma dai ni kaɗai ce ba a ban. Ya ce to ba zan bayar ba. Na turo baki na juya zan fita. A ido na ya cika da hawaye, ina ta ƙoƙarin kada su zubo, amma kan na gama fita na fashe da kuka. Na fita da sauri na yi hanyar shiga ina kuka. Ya fito da sauri yana cewa Basma. Na yi banza da shi na shiga, ya biyo ni da sassafa kamar zai shige ajin ya kawo min hijabi na juyo, ya ce shine ina kiran ki ba za ki juyo ba. Na yi shiru, ya ɗan janyo ni jikinsa kaɗan, ya ciro handkerchief a aljihunsa yana goge min hawaye, yana ɗan girgiza ni ya ce ki yi shiru to ki yi haƙuri. Ya ciro kuɗi a aljihun shi 500 ya miƙo min. Na maki kafaɗa na ce ban so. Ya ce baki haƙura ba kenan, ni fa wasa nake miki. Na ƙara fashewa da kuka na ce ai da umma na bata dan umma na bata ne da ni ma za ta bani. Ya ƙara janyo ni jiki ya ce ya isa haka Basma, ni ma ai yayanki ne, zan baki, kuma Mommy ma ai mamarki ce ko? Na ɗaga kai. Ya ce to yi haƙuri. Na ce to. Ya ce kin haƙura? Na ce eh. Ya ce to yi murmushi na yi, sannan ya bani kuɗin ya min kiss a goshi ya ce kin cika shagwaɓa. Muna haka sai ga wasu 'yan mata 'yan class ɗinmu sun biyu suna ganin mu suka zo suka gaishe shi. Bayan a aji ba sa min magana, amma yau har da wani Gaishe shi sai iya yi suke. Ya ce, "Basma, zan tafi, sai kun tashi ko?" Na ɗaga mai kai. Ya ciro 500 su ma ya ba su, suka yi godiya. Ɗaya har sai wani fari take mai. Ya juya ya wuce. Suka ce ma Basma, "Wannan yayanki ne?" Na ce, "Eh." Hafsat ta ce, "Ina son shi. Za ki min hanya?" Na ce, "Ni? Ai yaya sai ya min duka. Ke dai da kika ji za ki iya, ga ki gashi." Ni ma nan muka shiga aji. Wasila ta ce, "Na ga idonki kamar kin yi kuka." Na ce, "Eh, kuka na yi." Na ba ta labarin abin da ya faru. Ta ce, "Lallai yayan nan yana ji da ke." Na ce, "A hakan yana duka na." Haka muka tashi, ya zo ɗauka na, su Hafsat suka ƙara zuwa, sai ko ya ɗauke fuska ya amsa musu gaisuwa sama sama. Mun tafi ya ce min, "Basma, ina kika sami wa'innan manyan matan? Dama ba karatu kike ba, kina biye musu ne kuna kula maza." Da ganin su wa'innan idanunsu a buɗe yake, na fara rantse-rantse ni ba ƙawayena ba ne, kuma ba ma sa magana. Cewa suka yi wai ina da kyau amma 'yar ƙauye ce. Ni kullum da hijabi ina ɓoye kyawuna. Yau ne kaɗai da suka gan mu tare suka yi magana. Ɗayar ta ce tana son ka. Ya ɗaura fuska ya ce, "Ban so ki yi mu'amala da su." Na ce, "To." Ni ƙawata ɗaya Wasila, kuma ita ma ba ruwanta. Ya ce to. A haka muka kai gida. A kwana a tashi yau lokaci ba wuya gashi yau mun shiga aji biyu. Na ƙara girma sosai, jiki kam ina mamakin girma na, duk da dai ban da ƙiba sosai, ina da tsawo ɗan daidai, dara-daran idanuna da siririn hanci mai tsawo wanda ya dace da fuskata, sai ɗan ƙaramin bakina wanda har mata sha'awar su suke yi. Dogon wuya gare ni, ƙirjina kuwa a cike yake sosai kamar an hura balan-balan, cikina a shafe ko ni ci abinci bai tasowa, sannan ƙuguna ina da hip sosai, shape ɗina shine ake kira da Coca-Cola. Yanzu ina da 15 years. Mom ce ta ƙwala min kira ta ce, "Ki fito mana." Haka ya sa na bar jikin madubin nake, na ma manta ana jira na. Na saka kaya na fito saboda bana kwalliya tunda yaya ya hana ni. Ni da ma zai ce an fasa tafiyar da na ji daɗi, dan ni yanzu ban san abin da zai haɗa ni da yaya, sai ya yi ta kallo na ko kuma ya dinga son taɓa jikina, ni kuma bana so. Ina fitowa muka ɗau hanya, muna tafe yana faɗa, "Wallahi kika kuma sa gyale sai na kakkarya ki. Kalli fa kayan jikinki duk a matse. Kika sake sawa sai na ɓarka shi." Na dai yi shiru. Ba mu tsaya ko ina ba sai gun Jidda ɗan Fulani mai koyon girke-girke da kwalliya. Ya ce mata, "Ga ta nan na kawo ta, ƙanwata ce, ina so ta yi kamar wanye, ta ƙware akan komai saboda za a mata aure ne." Na ɗago na kalle shi, ban ce komai ba. Ya biya kuɗi muka taho. A hanya mu har da jamin kunne, wai saura kuma na ce ni matar shi ce. Sai ya cire min baki, dan shi ba a san aure na ba ne. Ba sa'an aure na ba ne, matar da zai aura kyakkyawa ce, 'yar jami'a, ba ni da ba kucaka ba. Na ce, "Ai dai ni ma ina da kyau." Ya ce, "A haka?" Na ce, "Sosai, shi ya sa ma mazan ajinmu suka ce ni zan yi masa queen, zan yi musu queen a school." Wannan karan ai ko ya take burki, ji kake ku. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo ni a cikin shirin domin jin me ya za ta kaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.